Kanta ɗauke yake da farantin talla wadda aka kasa mata dafaffen rogo da gyaɗa. Ƙuli-ƙuli ta ci ɗamara sai ka ce wadda za ta yi dambe, tana tafe tana rera waƙarta. Iye nanaye, aiye yaraye nanaye carmama. Ina tafiya ta jirgin goro za ya kaɗe ni, jirgin goro kar ka kaɗe ni, jirgin goro zan maka saƙo, saƙon goro ko na turare. In ka je ka ce da uwata, in ka je ka ce da ubana, jirgi ya yi ɓari. Jirgi ya yi ɓari na maɗaurin aurena. Iye nanaye, aiye yaraye nanaye carmama. Da inna da baba an kawo kuɗin toshi na cas cas cas. Suna ƙirgawa sun ganni suna ɓoyewa, in kun so ku bar ɓoyewa, auren fari sai na zaɓa, sai na zaɓi wadda nake so. Ko da soja ko ɗan sanda, ko da kuku ko da boyi, ko da jinjiri sha mama, sai ya ci tuwon kwano na, sai ya sha ruwan kwano na, sai na kai ruwa banɗaki ya yi wanka. Iye nanaye, aiye yaraye nanaye carmama. Kuluwa, Kuluwa, kawo rogo. Muryar wasu maza masu sai da ruwa ke ya hana Kuluwa ƙarasa baitin waƙar da take rerawa. Cikin sauri ta nufi wurin da suke, tana zuwa ta sauke farantin da ke kanta ta fara ƙuƙƙulla musu kamar yadda suka saba saya. Nan da nan aka warwashe. Ta ɗauki farantin ta cikin hanzari bayan ta ƙirga kuɗinta ta haɗa kansu ₦200 cif cif. Sauri take sosai don ta san yanzu Iyatu tana nan tana jiran zuwanta. Tafiya take gudu-gudu sauri-sauri kamar za ta bar garin har ta ƙarasa gidan nasu wadda ke ginin ƙasa ne, wato jar ƙasa. Ciki ta ƙarasa can ta hango Iyatu kwance a tsakar ɗakinta kamar yadda ta saba a kullum. Ta maza ta yi ta tunkari cikin ɗakin ta shiga bakinta ɗauke da sallama. A gwatsale Iyatu ta amsa sallamar tata ta ƙara gyara kwanciyarta kafin ta wurga mata harara. Tsugunawa Kuluwa ta yi ta ce, "Gashi Iyatu, na sayar na dawo." Baki Iyatun ta taɓe sannan ta ce, "Miƙo min kuɗin na gani." Miƙa mata Kuluwa ta yi ta karɓa ta ƙirga kuɗi. Sun cika cif cif ko da ƙwandala ba ta ɓata ba. "Ungo wannan, ki tafi kasuwa ki je ki iyo min cefanen tuwon dare da za ki yi. Saura kuma ki tsaya a yawon da kika saba ki ga yanda zan rugurguje ki a gidan nan. 'Yar masu da baƙar zuciyar tsiya." Tashi Kuluwa ta yi ta fita daga cikin gidan ta nufi kasuwa inda za ta iyo cefane. Wata azababbiyar yunwa take ji saboda rabonta da ta ci abinci ta ƙoshi har ta manta. Yunwa take ji sosai. Haka ta samu ta shiga kasuwar ta yi cefanen ta nufo gida. A kan hanyarta na dawowa ne ta ci karo da Mairo ƙawarta. Kallon Mairo ta yi cike da sha'awa saboda sanye take cikin yunifom ɗin makarantar Islamiyya. Duk da cewa ita ma Mairon tana talle, to amma ita tana zuwa makarantar boko da Islamiyya, saɓanin ita da babu abin da take yi sai talle. Daga talle sai aike, sai aikin tsakar gida. Komai na gidan ita ke yin sa. Ita Iyatu ba ta da abin yi sai kwanciya, sai ko idan ta yi wani abun na laifi ta jibge ta. Cike da tausayawa Mairo ta ce, "Kuluwa, daga ina haka?" Mairo kenan, ai ke ma kin san daga inda nake, domin daga talle sai aika su ne ayyukana. Ina son makarantar boko da Arabi amma Iyatu ta hana ni ƙarfi da yaji. Gashi Iyatu ba ta tausaya min ko kaɗan, hatta baba ba ta ɗaga masa ƙafa. Dafa kafaɗarta Mairo ta yi, "Ki yi haƙuri Kuluwa, kuma don Allah ki ci gaba da haƙuri da halayen Iyatu, saboda wata rana sai labari. Komai na duniya da kika gan shi mai wucewa ne." Ɗaga kai Kuluwa ta yi idonta duk ya cicciko da ƙwalla. ₦10 Mairo ta miƙa mata, "Gashi In ji Shamsu ya ce idan na ganki na baki. Karɓa ta yi ta ce, na gode Mairo, haƙiƙa Shamsu ya cika masoyi cikakke saboda komai runtsi yana tare da ni. Murmushi Mairo ta yi, haka ne, sai dai Allah ya sa soyayyar taku ta kai ga aure. Murmushi Kulwa ta yi tare da juyawa ta fara tafiya tana murmushi. Wa ya ganni ni da Shamsu a matsayin ma'aurata? Ni kaina na san za a zuba love ba ɗan kaɗan ba. Gida ta tunkara tana shiga tun daga cikin soro ta fara jiyo hargowar Iyatu. Wannan shegiyar yarinya tana ƙona min rai. Wannan yarinyar akwai mara albarka. Tun da daɗewa na aike ta amma saboda ba ta ganina da mutunci shine ta je ta yi zamanta. To wallahi ba za ta dawo yau, mai raba ni da ita sai Allah. Jikin Kuluwa ne ya fara rawa saboda jin kalaman Iyatu, saboda ta san ba ta iya duka ba. Duk abin da ta samu kwaɗa mata za ta yi. Da maƙyarƙyata ta shiga cikin gidan bakinta yana rawa ta yi sallama. Ai Iyatu na ganinta ta fara ruwan bala'i. Sai yanzu kika dawo? Na ce sai yanzu kika dawo min? Saboda ke shashasha ce mai baƙin hali shine kika je kika yi zaman ki ko? Cikin in'ina Kuluwa ta ce, wallahi Iyatu babu inda na tsaya. Za ki faɗa min a inda kika je kika zauna yanzu yanzun nan? Iyatu ta faɗa tare da ɗaukar wani faskare ta rufe ta tana cewa, ta nufe ta tana cewa, kar ki kuskura ki gudu, idan kika fita daga gidan nan sai na lahanta ki. Kuka Kuluwa ta fara yi, ita kuwa Iyatu nan ta rufe ta gadan-gadan da gudu. Mahaifinta ya fito daga cikin turakarsa ya zo ya riƙe faskaren hannun Iyatu yana cewa, haba, haba tsahara, tsahara, haba tsahare, me yasa kike haka ne? Yarinyar nan kina gallaza mata, kina cutar da ita. Ki kiyaye ranar da sakayya za ta zo wallahi. Ki ji tsoron Allah tsahare, domin yawancin yaron da ka cutar shi ne yake zama wani abu a rayuwa, kuma irinsu Allah yake ɗaukakawa. Rufe min baki tsohon banza, tsohon wofi, kai in ban da ma huɗubar shaiɗan ta yaya za ka zauna kana yabon wannan yarinyar har kana tunanin za ta zama wata nan gaba? To ai ba irin waɗannan Allah ke ɗaukakawa ba, saboda yarinyar nan ba 'yar arziki ba ce, 'yar tsiya ce. Kuma wallahi in dai ta iyo cikin shege babu ruwana, sai dai ta nemi wani gidan amma ba dai nan ba, ba dai nan ba. Insha Allahu Hauwa'u ba za ta yi cikin shege ba saboda ni na san irin tarbiyyar da na ba wa 'yata. Da kyau Malam Muhammadu, na ce da kyau Malam Muhammadu, lallai ya yi maka kyau. Wato saboda ban taɓa haihuwa ba shi ya sa za ka yi min gorin haihuwa? Ya yi maka daidai, babu shakka kanka ya fito daga kuttu. Kuma ka samu lafiya. Na gode da ka daure wa 'yarka ƙugu ta yi min rashin kunya a gidan nan, sannan kuma ka nuna mata ban isa da ita ba dan ba ni ce na haife ta ba. To wallahi sai na ɗau mataki a kanku. Ba dai da ni kake magana ba? Ya yi maka kyau. Juyowa ga Kuluwa ta yi, ke kuma idan kin ga dama ki je ki ɗauko ruwa ki zo ki ɗora abincin. Idan kuma ba ki ga dama ba ki bar shi shashasha mai mugun 'yancin tsiya. Bokiti Kuluwa ta ɗauka ta fita daga cikin gidan ta tafi tuƙa-tuƙar da ke girke a filin gidan sarki. Nan ta je ta saka bokitinta a kan layi ta koma gefe ta zauna ta fara tunanin rayuwarta. Ita kaɗai ce a wurin mahaifinta, bayan ita bai sake haihuwa ba. Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarta a lokacin da ta haife ta, domin a wurin haihuwarta ta rasa rayuwarta. Tun lokacin da mahaifiyarta ta rasu, babanta ya auro Iyatu domin ta riƙe ta, amma sai abin ya canza salo.
Domin Iyatu babu abin da take mata sai zalunci, sam ba ta ƙaunar ta ko kaɗan, hasali ma duk wanda ya nuna yana ƙaunar Kuluwa to sai ta ɗau karan tsana ta ɗora masa. A yanda mahaifinta ya ba ta labari, mahaifiyarta ta Salaha ce mutumiyar kirki mai son jama'a, sam duniya ba ta dame ta ba. Gata da riƙon addini, gata kamila. Tunda ta samu cikin kulawa take fatan Allah ya sa ta haifi yarinyar mace domin ta raɗa mata suna Hauwa'u, amma sai Allah bai yi za ta zauna da 'yar tata ba. Iya babanta da Iyatu kawai ta sani saboda bayansu ba ta san dangin mahaifiyarta ba balle na mahaifinta. Sai dai a koda yaushe mahaifinta yana ba ta labarin cewa yana da 'yan uwa guda biyu a birni, ɗaya mace ɗaya namiji. Namijin yayansa ne, yayin da macen ita ce take binsa, sunanta Salma. Amma ita ba ta taɓa ganin 'yan uwan nasa sun zo ba, kuma ya sha faɗa mata cewar ya san Iyatu ce ta yi surkullenta irin nasu na mata ta raba shi da 'yan uwansa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga idanunta suka gangaro kan kumatunta saboda tausayin mahaifinta da ta ji ya mamaye ta. A haƙiƙanin gaskiya mutum ne mai haƙuri, baya son fitina, amma Iyatu ta sako shi gaba da masifa har kuka take sa shi. Shi ya sa ita ma ta ji Iyatun ta fita daga ranta saboda tsanar da take nuna mata, ga mugun bakin da take binta da shi kullum. Tsine mata take tana yi mata fatan cikin shege. Ga zagin mahaifiyarta da take yawan yi a alhalin ko zama ba su yi ba tare tun da sai da mahaifiyarta ta rasu sannan aka auro Iyatu. Jama'a, a bibiye mu a shafi shirinmu na gaba, muna godiya.